Tsakaninki da Allah, tun da kike tsakanina da ke, tun da muke, ko hannunki na taɓa taɓawa? Wani abu ya taɓa shiga tsakanina da ke na cin mutunci, na tozarci tsakanina da ke a matsayinki na 'ya mace?
A'a.
To me yasa zaki je ki min sharri a can gida?
Saboda ina son ka.
Kike ƙara magana kina so na, sai na sumar da ke, na rantse miki da Allah. Haka ake soyayya? Kin manta me ya raba ni da ke? Kin manta abin da kika aikata maka rabu? Da wannan ƙazantar rayuwa ta kike tunanin zan dawo daidaita mu daidaita mu yi me? Aure fa ake magana, ba shashanci ba. Ko so kike sai na tona miki asiri kowa ya ji abin da kika aikata?
Kuma yanzu asirin ne ya kama? Shikenan na shiga uku. Son ta zan koma yi koki. Shikenan na shiga uku, Umma ki karya. Umma, dan girman Allah ku karya ka in je ina son ta. Na shiga uku.
Amma magana ta gaskiya, duk dai na ɗan uwanka, idan ka ƙyale shi haka baka ɗauki mataki a kansa ba, to ba za ka taɓa huce haushi ba. Sannan ni ɗin nan ba zan taɓa samun salama a rayuwata ba, saboda ka bashi ya sha ya ci banza kenan.
Kai da baka san abubuwan da ke tafiya ba sai yanzu da ka zo, kuma amma har kake faɗan irin waɗannan maganganun.
Eh, kya faɗi haka mana. Wannan mutum mai daraja a sami ya'yan da za su ɓata masa rai, kuma yanzu kike magana cewa wai sai na zo na tarar da magana abu. Ai kin san ba ƙaramin magana ba ce.
Kar ka damu, ai ni ban cika magana ba ne akan irin wannan abubuwan, amma dai ba dai magana aure ba ne, to a daura auren mu gani.
To alhamdulillahi, na biya gida, kuma aure ba gudu ba ja da baya.
Yau haka ta zama kwankwara wannan ya?
Ah, ai ta shahara, ai in gaya miki, in kika yi mata magana yarinyar nan, inda kika san za ta da keki.
Yaya magana gidan naku yanzu, ya haƙura ya baku?
Ai wallahi Haidar, baka san waye Alhaji Adnan ba. Ko za mu yi yawo tsirara saboda son zuciyarsa, ba zai taɓa barin mu hankalin mu ya kwanta a wannan gidan ba.
Sauƙi wannan muga.
Yanzu shi wannan ɗin da ka ajiye min nawa ne?
Naira miliyan 3. A haka ma in kana buƙatar ƙari za a ƙara ma.
Babu wani matsala. Ai in dai da kuɗi ba wani abin da yake zuwa da wahala wallahi. To godiya nake. Na gode. Allah huta gajiya.
Mabaruka! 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 Mabaruka!
Sassauci maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.